Kwanakin nan muna magana game da ikkilisiya ta Galatiyawa ko ta Galatia, da ban gaskiya da suka kasance da shi a cikin Yesu, nan da ƙalubalen da ban gaskiyansu ya fuskanta, sa'an nan da abin da Bulus ya faɗi zuwa gare su domin ya taimaka musu wajen ganin ba su kauce hagu ko dama ba. Sun yi marmari, sun karɓi maganar Allah, amma an shigo tsakanin ba ta wannan ban gaskiyan nan nasu tare da haɗa su da bauta da kuma bin doka. Sa'an nan manzo Bulus ya nuna musu cewa bin doka ba zai taɓa taimako ba. So a Lahadi na farko ya bayyana ko mun bayyana cewa shi zance na Almasihu ya umuta a yi wa'azinsa guda ɗaya ne. Babban labari da ke ciki da ya maido da shi ya zamo bishara shine mutuwa da tashiwa na Isa Almasihu. A makon da ya bi baya, makon da ya gabata, mun gano cewa mun sa wayannan ababen guda biyu, da doka da kuma alheri. Sai muka gane cewa asali an bayyano doka ne domin ya nuna hanya mafita na alherin Allah, cewa shi doka kan kansa a cikinsa baya ba da ceto, sai dai ya hukunta. Domin duk inda aka sa doka, wanda ya karya doka hukuncinsa shine abin nan da dokan ya ce da shi za a hukunta ka. Kaga doka baya ba da wani hanya mafita, a'a, sai dai ya hukunta. So a nuna mana cewa bin ka'idodi da doka, idan zan sa shi a wata Hausan da aka fi mora, shine shari'a ba ta ba da ceto, shari'a ba ta kawo wani tsira, ba ta bayyana nufin Allah, shari'a ba ta ko kusa da alherin Allah, ba ta ko kusa da alherin Allah. So ga wa'inda sun ƙosa bin doka da ka'ida cikin shari'a faufau, ba za su samu tsira ba, domin doka ba ta kawo tsira, ba ta bayyana alherin Allah, sai dai ta hukunta. Ita aikinta, abin da muka faɗi makon da wuce, shine ya gabatar da mu, ya nuna mana hanya na Allah. So an shirye shi ne domin ya bayyana maka asalin kasawanka. Bayan da ya bayyana maka kasawanka, to Yesu Kristi shine hanya na ceto. So wannan shine babban labarinmu. Yau zan ƙarasa domin mako mai zuwa za mu yi shiri ne na shiga wata na tara, so ba za mu dawo cikin wannan littafin ba. Amma yau zan ƙarasa ne cikin Galatiyawa wannan Sura 5 ta 22. Galatiyawa Sura 5 aya ta 22. Zan karanta aya nan guda ɗaya kadai. Maganar Ubangiji Allah ta ce, albarkar Ruhu kuwa ita ce ƙauna da farin ciki da salama da haƙuri da nagarta da aminci. Akwai sauran nan cikin aya ta 23, amma ko cikin wannan ayan kalma ce guda zan ɗauka in yi magana game da salama. Da haka nan zan ba shi kan magana mai cewa salama a matsatsiyar duniya. Duniya da take da matsi ga dukkan wayanda suka gaskanta da Isa Almasihu a matsayin Ubangiji da mai cetonsu. To fa duniya ba taku ba ce, duniyan ba namu ba ne, duniyan ba inda za mu sake mu yi walwala a ciki ba, a'a. Muddin muna da ban gaskiya dai cikin Almasihu Yesu Kristi, to akwai barazana gare mu ta ban gaskiya nan da muke da shi a cikin Yesu Kristi. Muna zamani ne, muna duniya ne wanda rayuwa da zamantakewa ya zamo da matsala ainun sosai zuwa ga wanda suka zama mabiyi na Isa. Akwai ƙarancin kuɗi, tattalin arziki ba ta nan daidai yadda ya kamata, akwai rashin aiki, tsadar al'amura na zamantakewa na yau da kulla yomi duka ya dabaibaye ko'ina, ga ƙalubale da iyalai suke fuskanta, ga gasar neman ilimi, ga daban da suke ƙalubalantar mutane, gwaje-gwaje da jarabobi daban-daban ba su sake ga wa'inda suka gaskanta da Isa Almasihu ba, suna ƙalubalantar mu ainu. Wayannan ababen suna makamantan ababen da ikkilisiya ta Galatia ta ɗanɗana. So a wannan suran manzo Bulus ya bayyana shi A fuskoki guda biyu. Na farko, ya nuna musu cewa shi tsayawa ga bin doka da shari'a, kamar yadda muka riga muka magana, domin neman adalcin Allah sam ba za ta iya kawo ba, ba za ta iya bayyana wani abin kirki ba. Amma wancan wani bauta ne. Na ga yadda wannan bauta yake, tana nan kamar bauta, bauta irin na gumaka, ba bauta irin sakakkiya a matsayin yadda muke cikin ‘yanci a wurin Almasihu ba. A'a, lalle muna nan domin mu yi sujada ne, ba lalle muna nan domin bauta ba. Amma muna nan domin mu yi sujada. A cikin sujada mu bayyana farin cikinmu, a cikin sujada mu bayyana ɗaukakarmu, a cikin sujada mu baiwa Ubangiji Allah girma, a cikin sujada mu mai da martani ta shaidar godiya ga Allah, a cikin sujada mu yi addu'o'i ga Allah. Ga yadda bauta yake. Idan ana maganan bauta, a duk inda abin bauta ya tsaya, ga duka waɗanda suka zama mabiya rusunawa suke, kwanciya suke, babu wanda yake tashiwa, babu wanda yake zama a wurin zama. Muna zanne a wurare masu kyau haka, amma a wurin bauta baka da kai, bawa ne, bawa kuma ba shi samun wani matsayi mai kyau, ko da a wani gefe ne. Wani lokaci ina kallon, na samu yaro yana kallon majigi, sai na zanna ina kallo tare da shi. Sai ga wata wadda aka kawo ta da shekaru da girma da yaran gidan. Amma ɗayan yaron ya kira ta, ya ce yana son kaza da kaza da kaza da kaza. Za ta tafi ya kira ta, za ta yi wannan ya kira ta. Tana ƙoƙarin ce bari in yi wannan, sai ya gaya mata cewa ba ki da ‘yanci a gidan nan sai abin da muka. Wal ta tafi, ta je ta yi wa shirye-shirye, ta dafa irin abincin da ya ce yana so. Da ta kawo ta ajiye abincin nan, da ya dubi abincin nan sai ja tsaki. Da ya ja tsaki ya ce, "Wannan shine abin da na ce ki min?" Da ya ɗauki abincin nan sai kife a fuskarta. Ta girme shi a shekaru, amma da shike tana matsayin baiwa ce, ba ta da abin cewa. So a matsayin bautanmu, ibadarmu ga Allah ba kamar bayi irin wayancan ba. Da haka nan manzo Bulus ya nuna musu cewa a farkon aya ta 5, sura ta 5 ɗin nan, ya ce an kira mu ne ci zuwa ga rayuwa na walwala. Hakan nan kada mu sake ɗaure kanmu a ƙarƙashin wancan hukunci da shari'a. An ba mu ‘yanci. Kiristan mutum yana da cikakken ‘yanci, yana da cikakken walwala komai. A ta abin mai da hankali shine wasu mu muke mai da kanmu mu zama prisoner. Mu muke mai da kanmu mu zama ‘yan yari a wani wuri. Mu da kanmu muke sawa kanmu sarka mu ɗaure kanmu. Amma asali an yi mu a warware ne. Cikin baya ina ba da labarin da can a unguwan nan da ake ce da shi Marwa. Akwai wani wuri da an ce da shi Gindin Ayaba. Na yi maganar Gindin Ayaba, wani ce min ina ne Gindin Ayaban. Wani tushen bishiya ne inda waɗanda suke zama a wannan wurin kullum jika kansu suke. Ka je wurin kaga mutane na ta gigicewa haka domin yawan iya abin da suka ɗauka a kai. Wani lokaci a cikin yawo na nakan kai ziyara a wurin. Na ce wani rana zan je ziyara a wurin. Da ina zuwa da suka hange ni can sai na ga hannu ya fara kasa-kasa. Na ga abin da yake hannunsa yana turawa cikin ƙasa. Kowa na turawa cikin ƙasa. Don me suke yin wannan? Ni mutum ne. Ji, babu wani abin da mutum yana yi wanda babu kyau da bai san babu kyau ba. Babu shi. Sai dai taurarewan zuciya. Na kai ziyara wani wuri a ranar Christmas. Na ɗauki mota far na ce bari in tafi wata anguwa. Lokacin babu waya na ci sosai. Ina zuwa akwai ‘yan uwanmu a wurin, sai na gansu gindin bishiya suna zanne hutawa. Da na zo na zanna a kan tabarma sai na ga tabarman ya kukumbura a gefe daban-daban. A'a. Duwatsu ne ina tattaɓawa ban gane abin ba. To, tone-tone na dai. Da na ɗago wani sai na ga an sa wani kwalba green an ɓoye shi a kasan. Da na ɓoye wani kwalban a wurin. Why?
Ina zuwa, amma da suka ganni sai suka ɓoɓɓoye ababen nan da suke yi. Ashe idan za mu ɓoye abin da babu kyau a gaban mutum, don me muke aikatawa? Don me muke yi? Ha! An ka ɓoye daga gare ni, ka ɓoye shi daga Allah? Hello church, kin ɓoye shi daga Allah? So wannan shine abin da manzo Bulus yana faɗi, cewa an kiraye mu ne zuwa ga ‘yanci, zuwa ga walwala da salama a zuciya, amma ba ga bauta irin na bautar gumaka ba, amma ibada, sujada a sake, a walwale zuwa ga Allah. Wai wani lokaci masu bin mu a yanan gizo, wani ce, kaga wannan ikkilisiyan dukansu mahaukata ne, har da fasonsu sun baje kawai suna ta rawa yi. Na ce a'a, wai idan wani ya yi wani kyauta a rayuwa domin farin ciki da murna, akan yi rawa, haka ne? Akan yi a baje a ji daɗi. Abin nan da Allah ya mana kan a gaban Allah ba za mu yi rawa ba? Hello, ba za mu yi farin ciki ba? Ba za mu yi murna ba? Ba za mu ji daɗi ba? A gaban Allah za mu danse, mu yi rawa, mu gode masa, mu nuna masa godiya, sujada ce ga Allah. To amma ya ce, na ababe da muka ambato su a farko su suke ɗaure. Ce babban albishirin shine akwai salama, cikakkiyar salama ga dukkan waɗanda suka karɓi Isa Almasihu, suka gaskanta da shi, ya zama Ubangiji da mai cetonsu. Da haka na a ayoyi na ƙasa, musamman inda muka karanta, sai ya ce da yarji cikin Ruhun Allah, to za ku samu ɗiyar Ruhu. Wayannan sun hada da farin ciki, da ƙauna, da salama, da kamun kai, da jimrewa, da nasiha, da tawali'u. Ya ce ga irin waɗannan babu shari'a, babu doka a kansu. Amma masu aikata irin waɗannan, mulkin sama raina har abada ya tabbata a gare su. Amma na ce maganar nan guda ɗaya shi zai magana a kai, wannan salama. Muna neman salaman, muna neman abin da zai kwantar da hankali, amma kash, duniya da muke rayuwa a cikinta, ƙasa cikinta, da irin shugabanci da ake zabga mana a wannan ƙasa, ya sa muna fuskantar wayannan ƙalubalen a fuskoki daban-daban, a hanyoyi daban-daban. Yesu ya faɗi mana a Yohana 14:27, ya ce, salama ta nake ba ku, irin salama wanda duniya ke bayarwa ba. So ina ne asalin salama? Ina ne tushen salama? Tushen salama tana ga Isa Almasihu. Tushen salama, farin ciki, walwala mai kyau na asali tana ga Yesu Kristi, amma ba ga rataye a cikin wani abu. Babu shi haka, babu shi haka. Wani na iya tunanin cewa idan na samu abu kaza a rayuwana, hankalina ya kwanta. Idan na samu kaza a rayuwana, a'a, wani na dokin neman ilimi ne, yana ga sa da na samu digiri sun kai kaza, na samu biyan buƙata. Wani na dokin samun gida ne, idan na samu gida mai tsari kaza, na samu biyan buƙata. Wata ko a gabanta aure ne, tana ganin idan na samu mataimaki mai dacewa na yi aure, hankalina ya kwanta. A'a, mata ne, idan ya samu mataimakiya mai dacewa, hankalinsa ya kwanta. Wani ko yana dokin wani abin zaman gari ne a rayuwa, yana zai samu kwanciyar hankali da salama fau-fau. Waɗannan za su ba mu salama, amma na ɗan lokaci ne. Irin salama da duniya take bayarwa kenan, ba salama irin ta Almasihu ba. Ba zai taɓa baka abin da kake buƙata a rayuwa ba. A wai nace ba nawa ne aure, amma bayan da suke auren, auren ta lalace. Nawa ne suke cewa idan na samu gidan, na yi babban gida, ya mun daidai, amma sun yi gidan ko ba su kwanta a gidan ba. Ina ne salaman? Wayannan ababai suna nan da dama. Wasu neman kuɗi ne a gabansu, ga kowace harka domin suna neman su samu abin da za su mallaka a rayuwa. A nan manzo ya nuna mana cewa duka wa'annan ba sa iya ba da mutum salama a rayuwa. Amma idan in mutum ya sa waina a gaba, yana iya makanta. Domin neman walwala da ababe na biyan buƙata na mutane, sun shiga aikata abin a sha da almubazaranci a hanyoyi da dama.
Kawai domin su samu abin da suke buƙata a rayuwa. Kidnappers domin su samu kuɗi, armed robbers domin su samu kuɗi, ƙananan barayi domin su samu kuɗi, wasu halaye na asha mutane na shiga domin su samu abin da za su iya biyan buƙata. Yadda wannan ba zai baka salama da kwanciyar hankali na dindindin ba idan babu Yesu a cikinka. Akwai ababen nan da suke matsa mana a rayuwa waɗanda suke hana mu samun cikakken salama: matsaloli cikin zuciya, tsoro da fargaba na hangan mene yakan sa mutum ya kasance cikin razana, baya ba mutum salama yadda ya kamata. Yawan damuwoyi sa'ad da muna sa alhini a gaba. Baka kai gobe ba, amma damuwa na gobe ta fi ƙarfinka a yau. Ina amfanin wannan? Manzo a Matta Sura 6 ya ce wahalhalu da damuwoyi ma na yau sun isa damuwa, balle ma na gobe. So bai kamata ka ɗauko wa kanka abin da ya fi zai nawaita maka sana ya hana ka tafiya zuwa nan gaba ba. Akwai gwaje-gwaje da jarabobi da dama fuskanta. Akwai ƙalubalen rayuwa na zamantakewa, ababe da muke buƙata, rigingimu na iyali, ƙalubale na iyali, rashin aiki, an gama su karatu ba a samu aiki ba, an yi ilimi kaza ba a samu abin da za a yi ba, an dawo dai muna lallabawa ne haka. Ƙalubale ne daban-daban da muke fuskanta a rayuwa, amma a nan an nuna mana cewa waɗanda suke tafiya a cikin Almasihu suna kuma ɗauke da wannan ɗiya na Ruhu, suna tare da Ruhun Allah. Ya ce ɗaya daga cikin albarku za su ɗanɗana, su kasance mutane ne masu ɗanɗana salama a cikin Yesu. Za su ɗanɗana farin cikinsu a cikin Yesu, domin babu wani abin da zai iya kalubalantansu. Da haka nan ina ne asiri na salama wanda tana iya ɗorewa? Ɗaya shine sai mun bunƙasa kanmu addu'a tare da tafiya da Allah. Biyu, sai mun mai da hankalinmu ga nazari da karatu na maganar Allah, muna karanta Littafi Mai Tsarki, nan za mu samu kwanciyar hankali da salama. Jiya muna koyiswa da wasu a nan, sai na nuna musu cewa wani lokaci mu ne muka yi kuskure. Akwai wata Hausa da Hausa suka ce wai rashin sani kaza ta kwana a kan dami na dawa, right? See, wannan littafin a jiya ina gaya musu na daban-daban na karanta wannan littafin. Akwai approaches daban-daban. Na samu zarafi wani lokaci da matasa suka kira taro, sa'an nan suka ba mu koyarwa, na karanta da yadda za a karanta wannan. Babu abin da ke a wannan doron ƙasa, a wannan duniya, da wannan littafin nan, wannan littafin bai yi tanadi na magance shi ba, babu shi ko guda. Ko da me kake buƙata, ko da menene kalubalenka, ko da menene damuwarka, muddin kana bukatan salama na gaskiya wanda za ta ɗore a rayuwa, ka karanta shi. In ka karanta shi, ka yi addu'a. Akwai wurare, akwai wasu da aka riga aka shirya yaya za ka karanta shi domin ya magance maka, ya biya maka wannan bukatan. Wannan littafin za ta ansa kowane abin a rayuwa. Mun yi wani kwaikwayo da matana, wani drama haka. A shekaran da muka yi aure, na ba wasu. A shekaran da muka yi aure, akwai wata al'ada wanda ake cewa a yi akwati, a sa zanuwa, a sa su me da me a ciki, sai a kai gidan amarya. Ni ban sayi akwati ba, gaskiya. Ban sayi akwati ba. Confess, right? I better confess. Ban sayi akwati ba, kuma ba su ce mini sai ka kawo akwatin ba. So I didn't buy. Amma akwai abin da na saya. Aka gama aure, matana ta zo min gida. In baka saya akwatin ba, akwai ɗan zani da ya kamata ka saya mana ka ɗan ajiye, ko turmi ɗaya wax ɗin nan na marabta. Yet I didn't get it, I didn't buy. Abin da na saya na ajiye, ina jiran matana amarya. Na sayi Bible.
Da littafin waƙa. Ina littafin waƙa? Me kamun shi, Pastor Alhamdu? Guda biyunsu haka su ne abin da na saya, littafin waƙa da Bible. Su ne kyauta na farko, su ne abin da na gabatarwa matana. Amma ku ji abin da na faɗa. Na ce mata ba, da zan mika mata, na ce mata, kin gani akwai zanuwa a ciki turum-turum, akwai kaya a ciki mai yawa, akwai komai da komai a ciki. Thank God that my wife is in the house today. Kila da tana Adamawa ne, watakila da zai zama a baya ne, but she is here live. Na ce mata komai da komai yana a nan. Yau sai dai ta kwashe ta kyautar, amma ba wai ta nema ba, a'a. Ban san yaushe ne ta tafi kasuwa wai tana sayan zani ba. Allah ya tanada ko bai tanada ba? Ba ku ansa ba. Ya tanada ko bai tanada ba? Daga ina suka fito? Na'am? Sun fito daga amincewa da yadda da dogara ga Allah. Ma'ana ba ƙoƙarin kai ba, a'a. So wayannan ababai sun zama ababai da suke ɗauke mana salama. Amma sa'ad da muka mai da hankali ga Allah, muka karanta littafi mai tsarki, a'a, lafiya ne kake buƙata, akwai ayoyi tirim da dama wanda Allah ya yi alkawali na ba da lafiya. Kana karanta waɗannan ayoyi tare da addu'a ga Allah, garau ka warke. Kana neman abin tattalin arziki ne na rayuwa, akwai wasu principles da dama, biblical principles of prosperity, wanda littafi mai tsarki ya zayyana su. Akwai wanda ya bani shaida, mutumin na waye shi yana da kuɗi, kuma kuɗi mai kyau. In na ce kuɗi mai kyau, kun gane aiko? Ma daidai sosai. Yana da su mai kyau. Mutumin yana zaman Amurka yanzu haka. Ya ce mini, "Pastor, ba aikin gwamnati da na yi ko wani abin da nake yi ni na gaskanta shi ne ya bani kuɗi ba." Ya ce a'a. Ce shi abin da ya gaskanta ya sa Allah ya sai ya ce ba da zakka ne. Yana da kuɗi mai kyau fa, na ga muku yana zama Amurka ai. Da shi da matan shi da 'ya'yan shi duka suna zamar Amurka. Amma ya gaya mun, ya ce abin da ya bani kuɗi a rayuwana shine aminci wajen ba da zakka. Daga ina ya samo wannan principle din? Daga ina? Littafi mai tsarki. Akwai su da dama, tsari daban-daban da za ka iya bi a cikin littafi mai tsarki, zai kwantar maka da hankali, zai baka salama. Amma kana dokin bin duniya, ka gagara hutawa, kana ganin kaman ƙoƙarin kanka ne, kana ganin kaman abin da kake shi ne yake ba faufau. Za su baka kwanciyar hankali na ɗan lokaci ne, amma muddin ka dangana gare shi, ka dangana ga Allah, manzo ya ce ta ikon Ruhu Mai Tsarki za ku samu salama na mai ɗorewa. So na ce addu'a, karatun littafi mai tsarki da kuma dogara su ne iya kaɗai ababai da za su iya baka salama a rayuwarka. Kana bukatan salama, kana bukatan kwanciyar hankali cikakkiya domin iya baka gaba, ka hangi abin da ke gaba, sannan ka cimma burin rayuwarka. Abu guda ɗaya ne magani: karbi Yesu Kristi ya zama Ubangiji da mai cetonka. Ka yadda Ruhun Allah, Ruhu Mai Tsarki, ya ɗauki bishewa da jagoranci a rayuwarka. Sa'an nan ka yadda Allah ya ɗauki mallaka da kake da shi a rayuwa. Babu shakka za ka samu cikakken salama a rayuwarka. Idan ka rasa dukkan al'amura, za ka iya kasance da salama domin ka san ina ne ka tafi. Ko sa'a da nake nazari akan wannan, sai na tuna da wani mutum mai suna Horatio Gates. Horatio Gates wani mutum ne wanda a lokaci guda ɗaya iyalinsa gaba ɗaya suka tafi, suka hallaka cikin ruwa. Za su yi tafiya ne tare, sai sanya iyalinsa da farko su yi tafiya, suka shiga jirgi da yaran.
Muna lissafin tafiya zuwa Adamawa next year 2027. Sai yarana suka ce, "Baba, kai, yadda muna hawan su homa homa ƙananan nan, kafanmu yana naɗuwa kafin mu yi tafiya awa 37. Mun iso gida sai cewa in muka kai wata na ɗaya mu fara tanadin kuɗin jirgi." Na ce to. Sai na ce amma in muka samu kuɗin jirgin ba, za mu raba kanmu uku uku. Uku su shiga wani jirgin, uku su zo su shiga wani jirgin. Ya ce ya? Na ce in mun tullu a wuri ɗaya gaba ɗaya, in jirgin bai da lafiya, to kaga ba za a bar iri ba. Horatio Gates ya zuba yaransa da matarsa cikin jirgi domin su tsallaka wata gacin kafin shi ya bi baya. Amma labarin da ya zo ya same shi, da matanka da yaranka duka sun nitse cikin teku. Akwai abin tashin hankali fiye da haka? Akwai wani abin bakin ciki fiye da haka? A lokaci ɗaya duka sun tafi? Ina da wani zan karasa muku da inda Horatio sai karasa, but I have a life story that I have witnessed. Akwai wani wanda muka yi karatu da shi, yana bayana a Kaduna, ya tafi aiki a ƙasa. Yana da matan shi da ɗiyarsu guda ɗaya. Matan ta fita ziyara, sai ta je wani gida, sai ta tarar akwai buƙata a gidan nan, akwai rashin abinci a gidan. Dawo gida, sai ta ɗebi abinci ta haɗa, ta haɗa, sai ta kira ɗiyarta, ta ce, "Ku kai wannan kayan abincin zuwa gida kaza." Ɗiyar da za ta kama hanya ta tafi, sai ta kira ƙawarta, ta ce, "Zo ki raƙa ni mu kai wannan sako da mahaifiyata ta bani mu kai wannan." Shiga gidan nan ke da wuya, ba a san wane rikici ne ta taso tsakanin mai gidan da matan ba. Mutumin ya bindige matansa da dukan 'ya'yansa. Sai ya zanna yana kallon gawawwakin. Yaran innocently suka kwankwasa, suna shigowa gida domin su ba da saƙon da mahaifiyarsu ta ba su. Suna shigowa gida sai suka ga wannan abun. Kafin su ce hankara, tau tau ya buge wayannan yaran guda biyu. Wannan matan fasto da ta aiki ɗiyarta da suka tafi da ƙawarta, ta zanna tana ta jira. A'a, ina ɗiyarta take? Ina ɗiyarta take? Bata dawo tun ɗazu ta aika. Bari ta bi baya zuwa gidan ta ga yaya. Tana shiga gidan za ta juya da baya sake mata. Wannan I know him very well. I know him very well. Yanzu yana pastor a Ogbomosho. Ya baro arewa yana Ogbomosho. Ya rasa matarsa da ɗiyansa a kwana nawa? Ashios ya faɗa. Akwai wani waƙa nan da wani lokaci mukan yi, ba mu san ina ne tushenta ba. Ya ce, "When peace like a river attended my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my Lord thou hast taught me to say, it is well with my soul." Often muna rera wannan waƙa, amma ba mu san ina ne zurfin damuwan ba. A rana ɗaya da matan da yaran duka sun tafi. Yet ya ce, sa'ad da rashin salama ta fuskance ni a irin abin da ka koya mini shine kace, "It is well with my soul." Ka kwantar da hankali ya raina, ka dangana ga Allah. Akwai ƙalubale da yafi wannan rayuwa? Akwai wani abin da zai iya baiwa mutum farin ciki salama haka? Amma ya ce albarkan ɗiyan ruhu ita ce salama. Salama nan kuwa ga wayanda suka karɓi Yesu Kristi, ga waɗanda suka dangana ga Allah, sukan kwantar da hankalinsu cikin wannan yanayi, ba sa barin al'amura su rikitar da kansu. Menene Filibiyawa Sura 4 aya 6 ya faɗi? Zan so in karanto mana.
Filibiyawa Sura 3, Sura 4, aya 6 da 7, maganar Ubangiji Allah ya ce, "Kada ku damu da komai, sai dai a kowane hali ku sanar da bukatunku ta yin addu'a da roƙo tare da godewa Allah. Ta haka salamar Allah wadda ta fi gaban dukkan fahimta za ta tsaye da zukatanku da tunaninku ga Almasihu Yesu." Domin kada mu rikice, kada mu koma gefe, amma ga Almasihu. Abu biyu ya faɗi, ya ce, idan akwai damuwa mu fuskanci Allah da addu'a. Yawancinmu a nan, idan kana fuskantar tsanani, kana fuskantar wani damuwa, kafin Allah ya sani ka riga ka je ka raba da mutane, ka je wurin wani, domin wayanda muke gani muna tunani su. Maimakon ka yi addu'a, idan Allah ya ce ka je wurin waine, sa'an ka je. A'a, mu mutum nan da nan za mu kira waine, ina da matsala kaza. Sai ka manta da cewa sa'ad da kake gaya wa mutum damuwanka, kana tona asirinka ne. Sa'ad da kake raba damuwanka da wani, ka zama uwa. Domin mutum zai bashe ka, amma Allah ba zai bashe kowa ba. Allah mai rahama ne, Allah mai jin kai ne, Allah mai tausayi ne, Allah mai biyan bukatan kowa ne. Aya ne ya gayyace mu, ya ce mu dawo gare shi, mu roƙe shi, shi kuma zai mana dukkan iya abin da muke buƙata a rayuwa. Menene ƙalubale da kake fuskanta a rayuwa? Menene wannan wanda yake ɗauke maka salama? Menene wannan wanda kina nema, wanda kana nema, wanda ka sa rai a gare shi, kana da zuciya a kai? Yana cewa a'a, ta wurin Yesu komai mai yiwuwa ne. Idan ka gaskanta, in ka yarda Ruhun Allah ya kasance tare da kai, ya ce za ka samu salama. Domin salama shine abin da Allah ya kawo ga yi, shine inda Allah ya kiraye mu gare shi. Tsakaninmu nan cewa babu wani tsananci ko wata wahala da za ta rikitar da hankalinmu, a'a, amma a cikin duka za mu natsu ga Allah. Da haka nan babu wani tsanani ko ƙalubale ko wani wahala da zai iya cire mu daga hannun Allah. Na ji daɗin mawakin nan da ya rera wannan waƙa, In Christ Alone. Ya ce babu wani wahala. Idan na tuna da juyi da muka yi na Hausa, ya ce, ba kunya ko tsoron mutuwa, ikon Yesu ne jikina, daga farko ƙarshen raina Yesu ya riƙe rayuwata. Ikon mutuwa, wayon mutum ba zai cire ni hannunsa, sai ya dawo ko in cikin ikon Yesu na tsaya. Babu wani wahala, babu wani tsanani, babu wani abin da ke a rayuwa da zai iya ɗauke mana wannan ban gaskiya da salama da Allah ya ba mu. Manzo Bulus 8 ce ko tsayi, ko zurfi, ko tsanani, ko wahala, ko mutuwa ba za su iya raba mu da wannan ba. Menene ke kalubalantar rayuwarka? Menene ke kalubalantar rayuwanki? Bari mu yi addu'a. Gaya ma Yesu. Gaya ma Yesu. Ka gaya ma Yesu menene yake kalubalantanka, me yake kalubalantanki a rayuwa? Ka gaya ma Yesu, ka yi addu'a ga Allah. Ki yi addu'a ga Allah. Wani mawaki ya ce, Yesu ya fi annabawa duka, yawa Yesu, gaya wa Yesu, ko mala'iku ba su iya ceto, gaya wa Yesu kaɗai, ɗanuwana gaya wa Yesu. Gaya wa Yesu, ikonsa bai kasa ba, shi ya iya biya duk buƙata. Gaya wa Yesu kaɗai. Gaya ma Yesu, gaya ma Yesu, Ka gaya ma Yesu, ka gaya ma Yesu. Ya ce ko danginka ba su iya biyan bukatanka ba, ko ‘yan uwanka ba su iya biyan bukatanka.